اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Godiya ya tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimako daga gare sa, muna neman tsari daga gare sa, muna neman gafara daga gare sa, muna neman tsari daga dukkan kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani mahlukin da ya isa ya batar da shi, wanda Allah ya batar da shi, babu wani mahlukin da ya isa ya shiryar da shi. Bayan haka, na shaida na tabbatar babu sarki abin bautawa face Allah shi kadai, sa'annan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Bayan haka, yan uwaye na masu girma masu daraja, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, ina muku barkanmu da warhaka. Ubangijin Allah ya karba mana, Ubangijin Allah ya karbi ibadunmu baki daya da sadakokinmu da tashiwan darenmu. Ubangijin Allah ya sa muna cikin bayin Allah da za su dace a cikin daren Lailatul Qadr. To bayin Allah, na shigo ne in zo in tunasar da kaina, in tunasar da ku game da daren Lailatul Qadr, saboda idan in muka kara juna za mu kara zafafa kanmu a cikin kwanukan da ya saura wanga karshen kwana 10. To, yan uwaye, saboda matsayin wanga dare, daren Lailatul Qadr, da albarkan da ke ciki, Ubangijin Allah ya sauko muna sura khasa, Suratul Qadr kenan. Yake cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yace, inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ya ce, musu Allah mu muka saukar da Alkur'ani a cikin dare mai daraja, dare mai albarka. Ya ce, wa ma adraka ma lailatul qadr. Ya ce, me ya sanar da kai da abin da ake kiran wannan dare mai daraja? Ya ce, lailatul qadri khairun min alfi shahar. Ya ce, daren Lailatul Qadr wanda zai dace ibada a ciki da alkhairin da zai samu a ciki, ladan shi ya fi mutum ya saya ya yi ibada watanni 1000. Yan uwaye, wai wanda zai dace a cikin daren Lailatul Qadr, wai ladan shi ya fi mutum ya saya ya yi ibada watanni 1000. Yar uwa, ni da ki mu yi lissafi. Ibadun da muka yi ya wuce ya kai watanni 1000? Yan uwaye, sa mu yi kokari mu kara zafafa kanmu da wanga lokutan da ya saura mana. Ubangijin Allah ya sa muna cikin wanda za su dace a ciki. Ya ce, tanazzalul mala'ika, mala'iku za su sassauko a cikin wannan dare, war ruhu fiha, da mala'ika Jibril. Jama'a, yan uwaye, mala'ika Jibril shine shugaba mala'iku duka baki daya. Ubangijin Allah ya bashi matsayi da dukkan mala'iku duka baki daya da daraja. Mala'ika Jibril da shi za su sauko a wannan dare mai albarka. Ya ce, bi izni rabbihim, da izinin Ubangijinsu, min kulli amr, daga duka wani umarni. In suka zo, me za su yi? Za su ta cewa salamun, aminci, aminci, aminci. Ai, bi ma'ana za su taya bayin Allah murna da suka dace a wannan dare. Za su ta ringa cewa salamun, za su ta yi musu sallama, hatta matla alfajir, hal hudowan alfijiri.
Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan in ya saura kwana 10n karshe a cikin watan Ramadan, yana tada iyalansa suna yawan nafilfili, suna yawan karanta Alkur'ani, suna yawan istighfari, suna yawan tasbihi, suna yawan kai karansu zuwa ga Allah. Shi yasa yarwa da ni da ki duka mu yi kokari mu yawan tashi, mu tashi cikin dare muna kai ma Allah kara, muna yawan istighfari, muna yawan karanta Alkur'ani, muna yawan salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wani lokaci ake gane ma Lailatul Qadr?